To in kuɗi kuke so, don me kuka kashe shi? Ina da wani ɗan uwa Muhtar, a wata shekara a gidansa daren sallah aka taushe shi, aka yi masa yankan rago.
Inna lillahi.
Bayan watanni dalili ya kai ni CID office, suka ce mun gano wanda ya kashe ɗan uwanku. Na ce wane ne? Suka ja ni suka kai ni wurin shi. Na ce kai ka kashe Muhtari? Ya ce mu muka kashe shi. Na ce me ya maku? Ya ce bai mana komai ba, sa mu aka yi. Na ce wa ya sa ku? Wala sai 'yan sanda suka jaye hannuna.
Inna lillahi.
Suka hana ya faɗa min. To kaji inda matsalar mu take. Yanzu 'yan sanda sun san wanda ya kashe Mutari, amma mu yan shi ba mu sani ba. Shin da suka sani, wani mataki suka ɗauka a kan shi? Ya fi ƙarfin doka ne? Hukuma tana tsoronsa ne? Me yasa ba za a fito da shi a gabatar da shi gaban alkali a yi masa hukuncin ya sa an kashe mutum ba? In ya so gobe wani ya ɗauki izina. So nawa ka ji an kawo kidnapper, an raba shi, an kara mashi kyamara, ya yi bayanai cewa shekaru kaza yana yi, ya kashe mutum kaza, ya yi kaza, daga nan baka koma jin labarinsa, kuma ka san ba yanke masa hukunci aka kashe shi ba. Nawa ne aka kai kotu har aka zartar da aka yanke hukunci, kuma hukunci aka zartas? Ina ji kila Evans kaɗai nake tuna an ce an yi masa hukunci, kuma ban sani ba ko an zartas ko ba zartas ba.